Wannan yana tambaya ne ƙarin bayani akan zakatul fitri. To, zakatul fitri zakka ce da mutum yake fitarwa, kowane mutum wanda yake da abincin ranan. Wajibi ne a kansa ya fitar ranan sallah don kowa ya ci abinci mai kyau. Daga mafi galaban abincin da mutanen garin suke ci, wanda kuma in an ba mutum ba zai wahala ba, zai sa zama bai ci ba a ranan. In ka je ka bashi abin da sai kuma ya je ya wahala kafin ya shirya shi, ya zama bai ci ba a ranan, kaga ba a yi, an yi ba a yi ba kenan. Ana fitar da sa'i ɗaya akan dukkan wani wanda ciyar da shi ya zama maka wajibi. Duk wani wanda ciyar da shi ya zama maka wajibi. Musulmi, wasu na cewa har wanda ba musulmi ba, wanda yake duniya, wasu na cewa har wanda yake ciki. In dai ciyar da shi ya zama maka wajibi, to za ka fitar mashi da wato ciyarwa ya zama maka wajibi, wato wanda kake ciyarwa, za ka fitar mashi da wannan sa'in. Kuma babu laifi, a ƙa'ida ana fitarwa daga fadawar ranan ƙarshe na Ramadan zuwa kafin fita masallacin Idi. To amma malamai sun yarda a fitar da su 'yan kwanaki kafin nan, kamar kwana 2 3 haka, saboda mai buƙata ɗin kila ya sami daman aiwatar da shi yadda ya kamata. A sa'i ya fi kyau in za a auna shi, a auna shi da kilogram, a faɗi kilogram nawa ne. To amma kuma kilogram ɗin ya bambanta tsakanin wasu nau'in abinci da wasu nau'in abinci, amma yana nan wuraren kilogram 2.5 ne, bai gama kaiwa kilogram 3 ba, ya wuce 2. Saboda haka wasu kawai suke amfani da kilogram 3 kawai saboda cikawa. Allah yana son mutum shi ma ya cika ko, tunda kai ma kana son Allah in zai maka ya maka haka. To kuma ana yi fitarwa kamar yadda muka ce daga galibin abincin mutanen gari. Wasu suna ganin za a iya fitar da kuɗi a maimakon shi. Kauli ne mai rauni amma wajihi. To ina ganin iyakan abin da zan faɗi kenan. Allahu alam. Amma dai a bayar daga cikin abinci mai kyau. In so samu dai kamar mu nan mutanen mu dai kawai a yi ƙoƙari a ba da shinkafa ne. In aka ƙara da kuɗin cefane, wa in zittumu fallahu akramu za'id. Saboda manufa ana so ya ci ne a ranar. Allah ya taimake mu.